Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Duniyar Sarauta kashi na biyu. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Riga Arɗo. A gajiye tuɓus suka dawo gida sakamakon yawon kiwon da suka je cikin dokar daji. Zamansu babu wuya, wata farar dattijuwa ta ɗauko ƙorai guda biyu, sai da ta fara zuba nono a cikinsu, ta miƙa wa mai gidanta Baffajo. Ta jima a tsugune tana jiran ya karɓa, tana ɗagowa ta lura da yadda ya dulmiya cikin tunani. A sanyaye ta kai hannunta ta taɓa shi. Yanzu Baffajo, ba za ka daina wannan tunanin ba? Idan kana yi, ni kuma sai ƙaƙa. Ajiyar zuciya ya sauke. Inna Wuro, a radun Allah lamarin yaron nan ƙara ci mini tuwo a ƙwarya yake yi. Yanzu a ce ɗan mutum ba shi da abokan rayuwa sai gidan tururuwa da dokar daji. Anya Inna Wuro, ba za mu kai Kamalu gurin Malamin Jo farar riga ba? Inna Wuro ta yi jim cike da damuwa, sannan ta furta, eh to hakan ma wani abu ne, amma ni sai nake gani kamar har da sabon shiga dawa. Kayya, mu ba a dawa muka yi rayuwa ba tun daga ƙuruciya ba? Kin manta a lokacin baya tsakiyar dare nake tsinto shi a bayan rumfa can wurin shuri da ke gabas da shi? Kamalu ya ɗago fuska a haɗe don jin abin da iyayensa suke furtawa. Motsa baki yake kamar wanda zai yi magana, amma sai ya gimtse ya kawar da kai gefe. Kamalu, kai fa ba yaro ba ne, aƙalla shekarunka sun haura 10. Mahaifinku girma ya kama shi, ba ka ganin sauran 'yan uwanka ba haka suke ba? Kamalu ya sunkuyar da kai ƙasa ba tare da ya kalle su ba. A Iru da ke gefensu ta furta, kwaran kwatsa dubu, rannan har gani nai yana ɗiban wani abu a kan gidan tururuwa yana sha, dubi wancan zoben. A Iru ta yi magana tana nuna hannun Kamalu mai ɗauke da wani zoben azurfa mai ɗauke da wani irin zane. Da bakinsa ya ce mini tsintarsa ya a kan shuri, wai na gadon sarauta ne. A razane su Inna Wuro suka dube shi. Baffajo ya ce, Kamalu, wa ya baka wannan zoben? Tsintarsa nai, Kamalu ya furta kai tsaye ba tare da ya ɗago ya kalle su ba. Haushi ya fara kama Baffajo, don haka ya ce, kai Kamalu, ka shiga taitayinka, baka san dawa ba ko? Kafin Kamalu ya ba shi amsa, daga sama suka fara jin gudun dawakai da iface-ifacen mutane. Kafin su yi wani yunƙuri, tuni waɗansu dogarai da sojojin masarauta suka far musu cikin shammata, suka riƙa taɗiye su suna ɗaure su da wasu murtuka-murtukan igiyoyi a jikin manyan itatuwa. Lokaci ɗaya garin ya hautsine da ƙura, babu abin da yake tashi. Waɗanda suke da rabon tsira tuni suka shuɗe daji, waɗanda aka riga aka rubuta zanen ƙaddararsu ku kuma tuni aka damƙe su. A cikin waɗanda suka tsira har da Salele ɗan gidan Baffajo. Shi kuwa Kamalu ko da ya gansu babu abin da yake faruwa, ko gezo bai yi ba, yana nan zaune. Wani badogare ne ya isa gare shi ya fisgo shi da niyyar taɗiye shi. Ɗayan hannun nasa ya sa ya fisge hannun badogaran, irin wata irin azaba ya ji tamkar an zuba masa ruwan dalma. Da kansa ya ƙarasa wurin dogarawan da kai tsaye suna ɗaure ragowar mutanen da aka kama, wanda ko tantama babu sun riga da sun zama bayi. Sai da aka ɗaure Baffajo da waɗansu mutane biyu sannan aka ɗaure Kamalu. A ɓangaren mata kuma tuni aka ɗaure su Inna Wuro da sauran mutane da ke cikin rigar. Kafin wani lokaci rigar ta fau, sai kukan dabbobi da ƙananan tsuntsaye da ke tashi. Ƙauyen Gangare. Jiki a matuƙar sanyaye suka ƙarasa cikin ƙauyen Gangare, hannun Maigado ɗauke da jaririya. Tun daga ƙofar gari aka fara musu tambayoyi inda suka samo jaririya sabuwar haihuwa, sai dai amsa ɗaya suke bayarwa, tsintarsa suka yi cikin gona. Da haka suka samu suka ƙarasa gida. Da zuwansu babu jimawa.
Gidansu ya cika maƙil da mutane, wasu na taya su murna, yayin da wasu suka fara tsegungumi da ƙananun maganganu. Wani tunani Umaru ya yi take ya sa Maigado ta ɗauki jaririyar. Har ta ɗora ruwan da za ta yi mata wanka ya dakatar da ita, kai tsaye suka wuce gaba ɗaya gurin Maigari. Umaru yana zuwa fada Maigari ya zube ya kwashi gaisuwa, sannan ya gabatar da jaririyar hannunsu da mahaifiyarta da ta yi mata laƙabi da Juwairiya. Bayan ya tsagaita ya karɓe ta daga hannun Maigado ya miƙa wa Maigari. Sanƙira yana raɓe a gefensa. Tun da aka ɗago jaririyar Malam Malmo ya zura mata idanuwa ko ƙiftawa ba ya iya yi. Wannan ya haddasa fargaba da tashin hankali a zuciyoyin Maigado da Umaru sakamakon sanin Malam Malmo sarai da mugun aikinsa. A sakaye Umaru ya ɗan yi gyaran murya ya furta, "Allah shi ba ka yawan rai, yanzu haka Maigado ta ɗora mata ruwan wanka da za a yi mata wanka da shi." Maigari ya jinjina kai tare da yi musu nasiha a kan su riƙe ta da riƙon amana. Su Umaru har sun miƙe bayan mutane sun watse, yana waigawa ya ga Malam Malmo yana yi wa Maigari raɗa a kunne. Haka kawai ya ji zuciyarsa ba ta aminta da wannan raɗan da yake yi wa Maigari ba. Tsawar da Sanƙira ya yi masa ne ta sa shi zura takalman fatarsa ya yi gaba jiki a sanyaye kamar kazar da aka watsa wa gishiri. "Maigado, ina tsoron Malam Malmo a kan yarinyar nan, kada fa a ce ya gano wani irin al'amari game da ita," Umaru ya faɗa bayan Maigado ta yi wa Juwairiya wanka tana shafe mata jiki da mai. "Ni kaina ina tsoro, amma insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi." Wannan ƙwarin gwiwar da ya samu daga gurin Maigado ya sa ya tashi ya fita don tatsowa Juwairiya nonon akuyar da za a shayar da ita. Sannu a hankali suka ci gaba da rainonta tun suna ɗari-ɗari da ita har suka saki jikinsu sakamakon babu wani abu da suke gani na ban tsoro a tattare da ita. A ɓangare ɗaya kuma wata irin soyayya suke nuna mata, ga shi sai ta wuni ba ta ji kukanta ba idan ba yunwa take ji ba. Abu ɗaya ne ya fara damun Maigado da yake faruwa da Juwairiya cikin dare duk lokacin da ta farka da ba a ba ta nonon akuya ba da daddare sai ta ga wani irin baƙin jini ya tsatstsafo a goshinta. Idan kamar bacci ya ɗauke ta har asuba sai ta ga goshin nata ya ɗan yi duhu amma babu jini a jikinsa har zuwa wayewar gari kuma sai ta nemi komai ta rasa, jinin ya washe. Tun tana barin maganar a ranta har ta fallasawa Umaru ta sanar da shi, shi kansa ya yi mamaki amma gudun kada ƙilu ta ja bau ya ce su zuba wa sarautar Allah ido tunda ba ta kuka wataƙila abin ya mata ciwo. Kwanan Juwairiya 10 Maigari ya aika a kira musu Umaru. Tunda Umaru ya ji kiran Maigari gabansa ya faɗi har sai da Maigado ta ƙarfafa masa gwiwa sannan ya nufi gidan Maigari cikin waswasi. Yana zuwa aka yi masa iso har cikin shagonsa da yake hutawa a soro. Ganin Malam Malmo ya sake tsinke zuciyarsa, dole ƙanwar naƙi ya zuba wa fuskarsa murmushi yake cike da girmamawa ya gaishe su. "Umaru, ka sani a gaban Maigari kake, don haka muke son duk maganar da muka tambaye ka ta zama gaskiya ce ka faɗa mana. Wace ce yarinyar nan da kuka zo da ita kuma a ina ka same ta?" Malam Malmo ya jefa masa tambaya. "Allah ya baka yawan rai, wallahi tsintarta muka yi." "Idan tsintarta kuka yi, ina mahaifiyarta? Ko kuna nufin yarinya ɗanyen haihuwa za ta kawo kanta ne?" Maigari ya katse Umaru. Shiru Umaru yana yi yana tsoron kada ya ba da kai bori ya hau. Yana cikin nazari ya tsinci kalaman Malmo. "Sanin kanka ne Umaru, duk yankin nan babu wanda ya kai ni sanin sihiri da tsafi. Sihiri ya bincika mini kuma na gano waɗansu bayanai tun ranar da na ɗora ƙwayar idona a kan yarinyar nan. A zahiri ne kuke ganin ta ƙanƙanuwa amma a baɗini basarakiya ce, shu'uma ce kuma tana ɗauke da rikitattun al'amura. Ita ba kamar kowa ba ce. Dalilin da ya sa mahaifiyarta ta yo gudun fanfalaki da ita kenan daga cikin danginta. Mu kuma a ɓangarenmu na masu aikin tsubbace-tsubbace wannan yarinyar ta kasance tamkar taki ce da ke farfaɗo da shuka da ke cikin gona. Ya zama wajibi ka mallaka mana ita domin cikan muradinmu. A zahiri Maigari zai zaɓi riƙonta.
Ta koma gidansa da zama, a baɗini kuma zan aiwatar da aikina da za ta kasance a ƙarƙashin ikona. Sharaɗi na biyu, ya zama dole ku nuna mini daidai gurin da gawar mahaifiyarta yarinyar nan take, idan ba haka ba wallahi sai na shayar da kai ruwan mamaki. Gumin da ya shigo ketowa Umaru ne ya bankaɗe sirrin da ke cikin zuciyarsa. Cikin matsanancin tsoro ya ɗora jiki na rawa ya furta, "Duk abin da kuka buƙata haka za a yi, ranka shi daɗe, da kai da kaya duka mallakar wuya ne." Malam Malmo ya saki murmushi cikin jin daɗi don ya ga tsoro malale a saman fuskar Umaru, don haka ya furta, "Ba zan bar ka haka ba Umaru, dole za mu aiwatar da naka tukuicin mai tsoka." Umaru ya saki murmushin yaƙi yana godiya, sannan mai gari ya sallame shi kamar zai tashi sama, haka ya ƙarasa gidan yana Allah ya ɗauko Jawahiriyya ya kai musu ko ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Masarautar Huddam. A ranar da aka kai Abubakar ɗakin da ke ɓangaren gidan ajiya da gyaran hali, ko rintsawa Fulani babba ba ta samu ta rintsa ba, baƙin ciki da ɓacin rai ya mamaye zuciyarta. Sai gabanin asuba sannan ta samu hawaye ya zubo mata, zuciyarta cunkushe da ɓacin rai. Wani abu da ya so ɗaure mata kai, ganin ta wayi gari lafiya ƙamas babu fitsari a shimfiɗarta. Ba ta ankara da hakan ba sai da aka kira sallar asuba da za ta yi wanka kamar yadda ta saba a duk asuba sai ta wanke jikinta, amma wannan ranar ta kwana idonta biyu sai gashi babu komai a jikinta. Mamaki cike da zuciyarta ta yi alwala bayan ta gabatar da sallar asuba, a gurguje ta nufi sashen da Abubakar yake kwance ɗauke da kayan sawar da take saka masa kamar yadda ta saba tsaftace shi. "Waye wannan?" Aka furta mata cike da tsawa a lokacin da ta ƙarasa jikin babban ƙyauren ƙofar. Baƙin ciki ya kama ta jin ƙasƙantaccen bawa suna buga mata tsawa, da a ce a sashen ta suke babu wanda ya isa ya yi maganar waye wannan. Kalaman dogarawan suka katse mata tunaninta, sai da ta sauke ajiyar zuciya ta furta, "Fulani ce, na zo gurin Abubakar ne." Cikin girmamawa dogarawa suka zube, "A gafarce mu uwargijiyarmu, muna neman afuwar saƙon da zai fito daga bakunanmu." Zuciyar Fulani ta fara a zalzala kamar za ta hujo ƙirjinta, fargabarta ɗaya kada su ce mata wani abu game da Abubakar. "Allah ya taimake ki, ki yafe mana, amma Takawa ya ja kunnenmu da kada a sake buɗe ƙofar nan har sai hantsi ya ɗaga gurin ƙarfe 9." Da sauri ta dube su, "Yaushe ya ba da wannan umarnin?" "Ranki shi daɗe, jiya da daddare." Sai da ta haɗiye yawu mai ɗaci sannan ta miƙa musu kayan hannunta da akushi. Abincin da ta taho masa da shi ne, a gyara Abubakar da shi, a tabbatar an yi masa wanka, wannan abincinsa ne. Jim suka yi sannan ɗaya daga cikinsu ya furta, "Allah ya taimake ki, ko da mun karɓi kayan nan sai lokacin da Takawa ya zartar mana da buɗe ƙofar nan, amma a gafarce ni ranki shi daɗe." Wani irin kukan takaici ne ya taso mata, gudun kada ta bar abin faɗa ya sa ta juya da sauri ba tare da ta amsa musu ba. Fulani babba na zuwa sashenta ta fashe da matsanancin kuka. Tana tsaka da kuka ta ji Khadija mai kimanin shekara 16 ta tafa kafaɗarta. "Ummi, me yasa kullum cikin kuka kike? Ummi, kin san idanun masarauta yana ko'ina, lungu da saƙo. Don Allah kada ki bari a samu abun faɗa. Komai yayi tsanani maganinsa Allah, kamar yadda na ji kina faɗa, wuya ba ta kisa. Na san akan Sadiq kike wannan kukan, don Allah ki kwantar da hankalinki. Na tabbata babu abin da zai faru da shi." Khadija yarinya ce mai natsuwa da sanin ya kamata, idan tana magana kamar babban mace. A hankali ta gogewa mahaifiyarta hawaye, ta ci gaba da tausarta har damuwarta da take ciki ta yaye. Haka ta haƙurtantar da zuciyarta har lokacin da ya dace, sannan ta ɗauki kayan da kanta ita da Khadija suka nufi gurin Abubakar. Tun tasowar Abubakar ko da wasa Fulani ba ta taɓa yunƙurin bawa wata baiwa hidimarsa ba. Haka ta sa wa ranta har zuwa ƙarshen rayuwarta za ta ci gaba da kulawa da shi ba tare da ta sare ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.